Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Kamar yadda muka saba a cikin wannan wata, mukan yi amfani da damar mu yi muku shiri na musamman wanda muke sadaukar da shi domin tattaunawa kan wani maudu'i mai muhimmanci game da al'amuran da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, musamman tsakaninmu da masu mulki. Wadda a wannan karo ma muka sake gayyato Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. A wurin ku ba bako bane, domin shine shugaban cibiyar FIDAC, masu kiraye-kiraye kenan kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, kana mai yi mana fashin baki ne kan al'amuran da suka shafi tattalin arziki. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ayi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a wannan mako maudu'in da zamu mayar da hankali a kai shine waiwaye ga alkawari da gwamnatin tarayya ta yi da za mu iya cewa ta gina bata shiga ba akan batun 'yancin ƙananan hukumomi ta fuskar tasarrafi da kuɗaɗen su kai tsaye. Idan ba a manta ba, tun a watan Mayu na shekarar 2025 gwamnatin tarayya ta kai ƙara gaban kotu tana neman a tilasta wa gwamnoni ko kuma dai a yi hukunci da zai tabbatar da samar da 'yanci ga su ƙananan hukumomi. Dakta, ina jin haka aka yi ko kuma kotun ta yi hukunci ranar 11 ga wata na Julai, wadda ya tabbatar da cewa a riƙa tura kuɗaɗe kai tsaye zuwa asusun akushi na ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne.
To, abin da nake so mu fara kallo, ku ne masu kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati. Kuma gwamnatin nan ta tarayya ko shugaban ƙasa, za mu ce su ne suka yi uwa da makarbiya wajen kai wannan ƙara. Kuma suka samu wannan hukunci. Amma kuma har zuwa yanzu, sama da shekara guda da yin wannan al'amari, bata sauya zani ba, ba a gani a ƙasa ba a ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne.
Dama roman baka ne ko a'a, a matsayin ku na masu bibiya kuna ganin akwai waɗansu abubuwa da suke zama kamar masu sarƙaƙiya ne da za su hana a aiwatar da shi wannan hukunci?
To, ina gani, Malam Isa, kafin kai tsaye na bada ita amsa wannan tambayar, ina ganin zai fa'idantar mu tuna wa mutane asalan menene ya janyo ma gwamnatin tarayya ta garzaya kotu ɗin. Wannan ina ganin ɗaliban ilimi za su amfana matuƙar gaske. Ka san kafin gwamnatin tarayya ta je kotu, duk watan duniya ake taruwa a Abuja sai a yi rabon arzikin ƙasa. Ka san mun sha tattauna da kai cewa in aka je wannan watan, to ba na wannan watan ake rabawa ba, na watan da ya gabata ake rabawa. To, in aka je yin rabon wannan arzikin ƙasar, ka san a tattauna da muka taɓa yi da kai mun faɗi cewa ita gwamnatin tarayya ana ba ta kaso 52 da ɗigo wani abu. Gwamnatocin jihohi ana ba su kaso 26 da wani abu. Ƙananan hukumomi ana ba su kaso 20. To, inda takaddamar ta samo asali, idan ka ɗauki sashe na 162 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shi ne ya samar da abin da ake kira da asusun haɗaka. Shi wannan asusun haɗaka, Joint State and Local Government Joint Account. To, ka san wannan asusun haɗakar, idan aka tashi duk wata, haƙƙin ƙananan hukumomi yana shiga wannan asusun, kuma yana ƙarƙashin kulawa na ita gwamnatin jiha. To amma in baka manta ba, a shirye-shiryen da muka taɓa yi a can baya mun faɗi cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗi menene hikimar da ta sa aka ce a samar da asusun haɗaka, kuma hikimar guda ɗaya ce. Duk wata in aka rabo kuɗin gwamnatin tarayya, kamar Kano sai namu ya shigo, to abin da ake so, gwamnatin jiha daga abin da kika tara a cikin gida ki ɗauko kaso 10 na IGR, sai ki ɗora musu, sai ki raba musu. Wannan shine hikimar samar da asusun haɗaka. Maimakon a ce an baku kuɗaɗen ku a tsitsinke, sai aka ce na gwamnatin tarayya ya zo, gashi ya shigo. To sai kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 162 6 ko 7 cikin baka sai ce wajibi ne kowace jiha a kowane wata daga abin da kika tara na kuɗaɗen shiga na cikin gida za ki ɗau wani kaso, kaso 10 ne ma, ki ɗau kaso 10 sai ki ɗora musu akan abin da suka samu daga tarayya, Sai a me? Sai a raba musu. Kakka daɗa.
Dalilin ba haɗa asusun kenan.
Shine dalilin haɗa asusun. To ita kuma gwamnatin tarayya sai ta gano cewa ga hikimar da kundin tsarin mulkin Najeriya faɗa kan asusun haɗakan nan, sai ya zamanto na ɗaya, jihohin ba sa ɗaukan kaso 10 su zuba. Kaga matsala ta ɗaya. Na biyu, wancan haƙƙin nasin ma da ya zo ɗin, sai kaga gwamnoni ne suke shiga su damalmala kuɗaɗen, a rasa ina su aka yi da su, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Sai zamanto kawai ƙananan hukumomi sun zama ka ce kamar wani bi ta zaizai, sai abin da aka ɗan laso aka baka. Har gwamnoni ka san suna cika baki, wai idan muka rabu da su ba za su riƙa ƙananan In ba kama mun taɓa wani shi nake ce maka, to mun ce ba ma so, ku ban mu ma, in mutuwa za mu je mu yi, mu je mu mutu din.
ba za su iya biyan.
To ka kamanta, Malam Ishaq, wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ta ce to mu za mu garzaya kotu. Shine kamar yadda ka faɗa, a watan Mai na shekara ta 2025 gwamnatin tarayya ta je kotu, kotun koli. Kuma aka yi dace, kamar yadda ka faɗa, a Julai 11 ga wata na wannan shekarar sai kotun koli ta ba da hukunci, ta faɗi kamar abin da ake ce pronouncement akan abu guda uku. Na farko, ta ce daga yanzu a riƙa tura kowace ƙaramar hukuma kuɗaɗen ta kai tsaye. Ɗaya kenan.
Daga asusun tarayya.
Tarayya.
Kai tsaye zarce.
Kaga kenan ɗaya daga cikin amsar wacce tambayar da ko ka yi ta ko baka yi ta ba za mu amsa ta, shine za a zo a ce laifin waye? Laifin gwamnatin tarayya ne, tunda kotun koli ta ce daga yanzu a tura musu kuɗin su kai tsaye. Ɗaya kenan. Na biyu, kotun koli sai ta ce dukkanin ƙaramar hukumar da ba ta da zaɓaɓɓun shugabanni, kala kuskura ƙara sa musu kuɗi.
Dalilin ma da yasa kenan wasu gwamnonin suka dage aka shirya zaɓen ƙananan hukumomi a wannan lokaci.
Na uku kuma, sai kotun koli ta ce babu wani gwamna da ya isa ya cire zaɓaɓɓen shugaban Ƙaramar hukuma.
ƙaramar hukuma.
To kaji hukuncin kotun koli ta bayan.
Waɗannan su ne sirrori guda uku.
Na farko, kai tsaye a sa musu kuɗinsu. Na biyu, kamar yadda muka faɗa, duk ƙaramar hukumar da ba ta zaɓaɓɓun shugabanni, ana ƙara tura kuɗi. Na uku, babu wani gwamna da ya isa ya ƙara cire wani zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma. Wannan shine abin da kotun koli ta bada hukunci a kai.
To kaga kenan Kamar inda kace
Kuma wani abu, kotun koli ka san in ta yi hukunci yanzu, to fa ya fara aiki daga yanzu.
Oh, tsarin ta kenan.
A to ai haka ne mana.
Babu a buƙatar a ce a je a yi gazetting a shigar da shi.
A wani gazetting doka wannan? Sai ka ce wata sabuwar doka. Ai ana yin hukunci Take.
take yanke.
Kuma ka san sunan ta. A to ai tambayar da zaka yi, kotun koli ana appeal ne?
Haka ne.
Duk da dai ka san a Najeriya a zaɓen wai gwamnoni ba wanda suka tafi wai review na Supreme Court wannan ba.
Sai Allah ya
Ka san daga baya kotun koli ce duk wanda ya ƙara zuwa sai mun hukunta shi, saboda an koma wasan kwaikwayo.
Shine.
Kotun Allah ya isa.
Daga ke sai Allah ya isa.
Kuma wai ta yi, kuma wasu sun zo sun ce wai ai review na judgment. Kaga hukunci ya soma aiki tun 11 ga wata. Kaga to sai mu tafi kai tsaye abin da kai magana a kansa.
Laifin
Me yake faruwa? Laifin waye?
Ba a aiwatar da
Ba a aiwatar ba. Kaga dai wannan abin zai iya nuna mana cewa watakila gwamnatin tarayya, in baka manta ba, dab da sanda aka gama zanga-zangar End Bad Governance ne gwamnatin tarayya ta tafi kotu. Ina jin a wani shiri da muke da kai na faɗa, na ce ni fa na hasaso so ake a karkatar da hankalin 'yan Najeriya, mu ɗauka cewa gwamnati so take ta mana wani abu. Ai ka san dama wannan siyasar duniya ce.
Sosai kuwa.
Ka gane, ka tuna lokacin Malam Garba shi sanda aka ce beraye sun shiga fadar, a ga daga baya da kansa ya fito.
Takon 'yan ƙwallo ba da kafa.
Eh, daga kansa ya fito ce ai kafa muka ba 'yan Najeriya, saboda so muke yi mu kautar da su daga kan wannan.
A ɗauke hankalinsu
Tunda dai kuna maganar a ending bad governance, to mu gashi ma mun gama muku aiki, mun tafi kotun koli a madadin ku, kuma mun kwato muku yanci. Ka san na faɗi cewa ni fa dama ina ganin kawai Ba da kafa aka yi, ku daina maganar end bad governance.
kamar wasan kwaikwayo.
Sun da ai san da aka yi abin Har an ta murna murna sosai muka yi ta yi cewa sauƙi ya zo, muka yi ta kiraye kiraye a wannan. Kaga na farko za mu yi alakanta wannan abin da wannan. Na biyu sai ka ce sakaci da halin ko in kula na ita kanta kotun koli. Duk sanda kotu ta ba da hukunci sai aka ƙi aiwatar da wannan abin, ya sunan wannan abin? Raini ga kotu.
Raini ga kotu.
Sai ta hukunta.
Shine Contempt ko?
Contempt. Duk da contempt wasu suna cewa idan abu yana gaban alkali ba a yi hukunci ba, sai ka zo kake ka shiga kake maganganu ko kake nema ma kai ka zama alkali, to kai wale kotu laifi. An kai ƙara kawai kai ga ka masanin shari'a, wai ka zo ma ka faɗi ga yadda hukuncin yake, ka yi katsalandan, kotu za ta yi hukunta ka. Shi wannan in ka kalla, kotun koli kin ba da hukunci, an ƙi aiwatar, me ya kamata ki? Sai ki hukunci. Kuma ka san me hukuncin nata? Kawai umarni za ta ba wa bankin ƙasa.
Ba Accountant General ba?
Eh, da Accountant General da shi CBN ɗin, cewa daga yanzu na ba da oda duk watan duniya daga asusun kowace jiha cire haƙƙin ƙananan hukumomi a tura musu.
a tura kuɗi kai tsaye zuwa asusun ƙaramar
In baka manta ba, har muka faɗi cewa in har aka soma wannan abin, to muna kira
Amma a baya baya kamar akwai rahotanni, dakta, da suka ce ai an fara tura wa ƙananan hukumomin kai tsaye, sai dai wasu gwamnoni ta bayan fage suna ƙara kiransu kuma a je a ɗebe kuɗin a ce su kawo shi.
To wannan Malam Isaac, shifcin gizo ne.
A yi abin da za a yi.
Ai baka san wata matsala ta biyu da ta faru ba. Babban bankin ƙasa shine ya zo ma gaba ɗaya da malmala abin. Ka san me ce? Wai ka ji duk gaba ɗaya ƙananan hukumomi 774 da ake da su, wai ka ji ba masu da asusun banki a CBN. Saboda haka kowace ƙaramar hukuma ta je ta ka statement of account na watanni 3. To nan wajen in ka tuna a wani shiri da muka yi na siyasa, muka ɗan yi tsokaci minti 3, ai amsar da na mai san ce kaga inda shugaban ƙasar Najeriya da zuciya ɗaya suka je kotu ɗin, ba ba da ƙafa aka yi ba akan maganar End Bad Governance, ba cewa aka yi su ka statement na watanni 3 ba, shugaban ƙasa za ka iya cewa CBN gwamna a ajiye wannan abin, a buɗe musu sa kawo daga baya. Shugaban ƙasa yana da hurumi, zai iya yin wannan abin, amma Umarni zai bayar.
Umarni kawai zai bayar.
Kuma in an ce watanni 3, yanzu watanni nawa? Tun fa 11 ga watan Julai shekara ta 2025. Kaga anan mun faɗi ɓangaren zartarwa, fa da shugaban ƙasa na da laifi, CBN na da laifi, amma babban mai laifi ita ce kotun koli ɗin.
A'a.
Ka gane
Amma ɓangaren majalisa ba ta da hurumi?
Za mu yi magana akan ɓangaren majalisa. Ka gane ai babban babban mai laifi kotun koli.
Da ta yi hukunci aka ƙi yin amfani da hukunci a aiwatar.
Da aka ƙi, me zaki?
Sai ta ƙara yin wani hukuncin na umarni.
Umarni zaki ba wa banki. Ai ma in ta ga dama, ka san me za ta yi? Za ta iya cewa gaba ɗaya a rufe asusun kowace jiha har sai sun yi complying.
Ƙananan hukumomi din sun yi complain.
Eh, kuma ma in fa kotun ƙolin ta ga dama fa, umarni za ta ba wa PAC ɗin, kwamitin da yake rabon Arzikin ƙasa, cewa kai, in kuka zauna wannan watan, nawa ne ka san gwamnatin tarayya?
Rabon arzikin.
52 da ɗigo wani abu, ku ba su. Jihohi nawa ne ka san su? Kaso 20 da wani abu, ku ba su. Ƙananan hukumomi nawa ne ka san su? Kaso 20 da wani abu. Kar ku kuskura a taɓa, ku ajiye shi
Ku ajiye har sai sun buɗe asusunsu da kansu.
Ko ba a'a, ai kotun kolin ma za ta iya bada umarni ta ce a tura musu. Akwai A'a, Akwai ƙaramar hukumar da a ƙaramar hukumar ba ta da asusu, babu.
A'a, tunda an ce ba su da asusu.
To ku tura musu wannan asusu din. Sai maganar VAT, tunda yanzu sabuwar dokar harajin nan, ka san gwamnatin tarayya kaso 10 take ɗauka, jihohi kaso 55, ƙananan hukumomi kaso 35. Nan ma kotun koli sai ke ce wannan haƙƙin nasu na VAT ɗin a tura shan kai tsaye. Kul aka wannan, idan aka wannan, kotun koli fa za ta iya cewa a je a kamo shugaban CBN ɗin.
Yanzu abin da nake so in tambayi dakta.
Na.
Ba za a kalli abin da akwai ma kamar haɗin baki ba tsakanin ita gwamnatin tarayyar da ita kotun kolin da su kansu wakilan majalisa,
Da gwamnonin ma kansu.
Tunda su ne wakilan al'umma. A ai su gwamnoni za a iya cewa sun tada kayar baya ma har suka ɗan yi bori. suka je suka zauna da matan Yawwa.
Ba sun je shugaban ƙasa ba su wannan ɗinsa.
To amma ɓangaren wakilan al'umma, 'yan majalisa, da su ne suke rawa da bazar talakawa, suna wakiltar su a zauren doka. Kuma a ce kotun koli ta yi hukunci da ya shafi dokar ƙasa.
To Kaga nan wani abu
Kuma amma wakilan majalisa ba a ji sun yi gangan dan su
Yawwa, nan Nan wani abu da ka tuna min da shi, ai mun sha tattauna da kai, mun ce ita majalisa aikinta guda uku ne: yin doka ɗaya kenan, wakilci na uku, sai muka ce oversight. To wannan hukuncin suna ɗakin oversight. Ka san me kamata su yi? Sai su yi summoning CBN governor, sai su kirawo accountant general din na ƙasa: ku ba ku ga umarnin kotu ba? Kuma sai su ce kasafin kuɗin wannan shekara in aka kawo, wannan shekarar da aka kai a yanzu, ka san ya zama doka, sai su ce a ajiye shi, ba za mu yi aiki a kansa ba har sai an fara sa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Kaga su ma kai a taƙaice ma fa za mu iya cewa su suka fi kowa laifi.
To ai shine abin da yasa ka ji na ce maka dama Majalisa da suke wakiltar al'umma talakawa ba za a kalle su a
Ka gane ai. To amma su kuma ai ka san tsoron da suke ji. Ka kaddara yanzu kana sanata ko dan majalisa, ka je kai kumfar baki, gwamnan ka sai ya gano ku ne kuka matsanta kai tsaye wayannan kuɗaɗen suke tafiya can, kuma kun san muna dan shiga muna yin yan abubuwan mu na packaging a ciki, ka gane ai. To zaka dawo ne, zaka dawo ticket ɗinka kai ma kana ruwa, ka gane? Dole ka alakanta shi da wannan. Ai shi kansa shugaban ƙasar, katina da suka je Lagos kai mai ziyara na cikar na Kirsimeti ko sabuwar shekara, me ya ce musu? Ni fa ba wai so nake yi na nuna ba ku isa ba. In ka ji kalamansa, yadda dai kaga yanzu Donald Trump akan wannan rikicin na Iran din, tun da yanzu gashi ya ce yana roƙon China. Yanzu Trump kake roƙon China, kake roƙon wai Rasha, kake China su zo su taimaka a buɗe gaɓar Hormuz ɗin nan. Kai ɗin Trump ɗin, kai ɗin ne kake wannan abin. Kai ne yanzu kake cewa ƙasashen duniya a je a ɗauke wa China a Rasha 'yan bago a sai man su. Kai ne kake yin wannan abu.
Gumi Ta yi gumi kenan.
Gumi ta yi gumi kenan.
A nan gaba ma za mu samu lokaci za mu ƙara taza da tsifa shi ma akan
Ka gane Yawa saboda haka idan ka kalla, Malam Isaac, mu a wancan lokacin abin da muka tsara, mun gama wayar da kan mutane, mun ce mu yanzu kamar a nan Kano, kowace ƙaramar hukuma, dan Allah, da 'yan kasuwa da 'yan bokon ciki da kowa da kowa, ku haɗu ku samar da wani kwamiti. Har na kira abin da Turanci "follow the money". Duk watan duniya kuɗi na shigowa, kusan nawa ne ya shigo, kuma ku je ku zauna da ciyaman.
A lokacin Kaga an gama yadda abin zai yi.
Ai mun ɗauka gaske ne. Ku je ku zauna da ciyaman, ku je da kasafin kuɗin ƙaramar hukuma, ya gaya muku wannan kuɗin nuna mana a budget ɗin nan ina da ina za a wannan ɗinsu. Har muka faɗi cewa ita kuma EFCC taimakon da za ta yi, ƙarshen kowane wata su ce kowane ciyaman ya kawo musu rahoto.
Rahoto na mai aiwatar.
Kuɗaɗen, tunda baka da immunity. Mu kuma al'umma, na faɗi cewa sashe na ɗaya da na biyu na ita dokar ba da bayanai taku ta Freedom na Information Act ta ce dukkanin mahaluki a Najeriya za ka iya rubuta takarda ga kowace hukuma ta gwamnati ka ce a baka bayanai, kuma dole a baka a cikin kwana 7. In an ƙi, in an je gaban alkali za a hukunta kowaye yi wannan abu. Mun yi duk abin da ya kamata a ce a yi, amma yanzu kaga abin ya zama wasan yara.
To shine yanzu abin tambaya na nake so in ma kafin mu sallama, tun da lokacin mu ya kusan karewa.
Na'am.
Yamin kamar inda kace ya zama wasan yara, ko yar birin birin, ko kuma ma kawai wani abu da aka yi shirya dan kau da hankalin 'yan Najeriya dan cimma wata manufar, ta yiwu abin da ya faru kenan.
Haka ne.
Mecece yanzu mafitar ɗan Najeriya da ya so ko kuma ya yi kishirwar samun wannan cikakken 'yancin kuɗin na ƙananan hukumomi kuma abin bai samu ba?
To gaskiya, Malam Isaac, inda zaka ce min mafitar abu guda ɗaya, to kawai 'yan Najeriya idan lokacin zaɓe ya zo, ya rage namu. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Mu ne alƙalai.
Dabara ta rage ga
Mu je mu je mi wa kanmu da kanmu alƙalanci. An mana alƙawari, an cika, ba a cika ba, to mu yi hukunci akan wannan abu. Kuma wani abu shine yanzu ne nake ta kalla yanzu, dan Allah, shugaban ƙasar Najeriya, in ka zo ka fara yaƙin neman zaɓe, me za ka faɗa wa 'yan Najeriya akan alƙawarin ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu? Tunda in an zo ka san za a yi presidential debate, dole sai ya amsa wannan tambayar. Kamar janye tallafin man fetur ne shi ma wata ran ya kamata ka ware.
Ai za mu zo shi ma nan gaba.
Ai ba ma tallafin man fetur ba.
Ka gane.
Za mu samu lokaci nan gaba daki daki muhimman alƙawura da gwamnati suka Ba gwamnatin tarayya ba, har gwamnatin jiha.
da ta yi. Yanzu wannan
Alƙawuran da suka yi wa al'umma ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka muna dubawa.
Ka gane, yanzu wannan tashin nan da mai na goron zabi, da motoci masu amfani da CNG da shugaban ƙasa ya ce zai siyo guda 3,000, kaga da su da mun samu sauƙi. Da ya ce ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2023 zai gyara matatan man Kaduna, matatan man Kaduna ita kaɗai har a gama yaƙin nan za ta ba mu ai tana iya tace ganga 110,000.
Ta isa ta wadatar da 'yan Najeriya.
Saboda haka, Malam Isaac, abin da nake son na faɗa shine a aiki ya rage mai shiga rijiya. Mu ne alƙalan kanmu da kanmu 'yan Najeriya.
Soja malamin kansa.
Yawwa, an mana alƙawari ba a cika ba. Sai dai ita kuma gwamnatin tarayya, ki sani lokaci bai kore miki ba. Akalla kina da shekara ɗaya.
Na ta gyara.
Gobe fa shugaban ƙasa- Ai duk da ya karkata din, tunda suna da buƙata a wajen al'umma, tunda suna da buƙata, ai kaga yanzu kamata Kana ji?
To yanzu baka ganin hankalin su ya karkata ga harkar zaɓe? Kar ya zama ka ba su sata ansa su ƙara da yin takon 'yan ƙwallon, su ƙara yin wani
Ai yanzu ma mu kuma da wannan kafar taka za mu yi amfani da kamata yanzu 'yan Najeriya mu wani abu, duk wani handle, TikTok wane ne, Snap wane, duk inda ka shiga sai a riƙa hashtag maybe local government autonomy. Ina maganar ta kwana? Haka 'yan majalisu
Ai shine nace kar yanzu shugabannin su zo su ƙara tada kura su nuna kamar irin na wancan kuma abin ba.
Ai zuba magana ta da kura, ai ba magana ta da kura, kawai a aiwatar a ƙasa ne mutane An aiwatar a ƙasa.
A gani a ƙasa ne.
Ka gane? Kuma sannan ita kuma kotun koli ta sani cewa kin aiwatar da wannan abin, kimarsu da martabarsu za ta zube a idan 'yan Najeriya.
Raina ta ne.
'Yan Najeriya za su ci gaba da zargin cewa ashe dama 'ya'yan mowa ne da 'ya'yan bora. Kotun koli ta yi hukunci a ƙibi ta zuba ido. Ai kaga bai kamata ba.
To amma akwai zargi da ake fa a bayan fage, dama wannan gwamnatin ta sa alƙali aljihu.
Ai tun da dai kotun
Ka manta nan Wike suka yi announcing, suka sanarwa da duniya ana gina wa alƙalai ma kamar estate, gidaje ana so
Eh, ai abin da nake faɗa, ba ta yi hukuncin ba. Kaga in ta ƙi ta yi, kaga wancan maganar da kai na cewa dama an haɗa ba zargin haɗin baki ne aka ba da ƙafa. Amma in ba haka ba, tun da kin yi hukuncin me ya kamata ki?
kuma ba a yi miki biyayya ba,
Sai ki ce a rufe asusun ta zauna majalisa. Abin da za ku yi, ku yi summoning ɗin accountant general. Kai ba ga hukuncin kotun koli ba. Shugaban ƙasa kuma abin da za ku yi, mai kasafin kuɗin da ya kawo na wannan shekara, sai ku ajiye shi.
ba za ku yi aiki a kai ba har sai an aiwatar da wancan.
Ba za mu yi, ko kuma ku dakatar da shi. Sannan PAC ɗin ma ku gayyato 'yan PAC ɗin, ku gaya musu kul muka ji wata ya zo
an tura wa gwamna.
An tura wa gwamna kuɗi. Sannan dukkan shugaban ƙaramar hukumar da aka Ai in baka manta ba, abu dama na ƙarshe saboda ne na lokaci, ai dama ni da kai mun faɗi wasu abubuwa a wancan lokacin.
Amma wannan al'amari zai yi, dakta?
Na farko na faɗi cewa har abada autonomy ba zai samu ba har sai zaɓen ƙananan hukumomi ya koma hannun INEC.
To ya zama ba gwamnonin jihohi ne suke da
To ai tambayar da za ka yi, ƙananan hukuma su 774 ba ne ba? To faɗa min guda ɗaya tilo da ta fito ta ce mu fa sai an ba mu kuɗin mu. Akwai wanda ya fito ya magana?
Saboda su ma yaran gwamnonin ne.
A'a, in ka fito kai magana, to kai kayi ganganci, gobe a ce kansiloli su tsige ka. Ai kamar wannan abun ne, ka san America yau Trump din ya fito wai yana cewa wai sun ba shi kunya su Ingila su ya ka san ya ce a kawo agajin jiragen yaƙi a je a buɗe wacce gaɓar ta Hormuz. To har yau ɗin nan, yau kwana 3 ƙasa ta ja baki.
Ba wanda ya kula
To ai matsalar guda ɗaya na kawo jiragen yaƙi a harbo rocket a tashi dukiyarmu daga aiki. To su ma ciyamun abin da suke kalla, an ba da autonomy, to ni autonomy ne kani na ci zaɓe. Ka gane? Ai ni na san ban cancanta ba. Ka gane me nake faɗa ko? So na faɗa, in ka koma baya shirye-shiryen da muka riƙe da kai na siyasa, na faɗa matuƙar zaɓe bai koma hannun INEC ba,
A manta da zancen
a manta. Na biyu, majalisun jihohi, ka san suna da rawar da za su taka.
Haka.
Ai su kansu ma
Da ai dukkaninsu saboda gwamnoni sun sa Su suke yin fatali da samu su ma tufa.
Shine nake faɗa. A'a, to ai abin da za a yi In baka manta ba, na taɓa faɗa maka na ce to ya wanda ba shi da autonomy zai nema wani autonomy? Su majalisun jihohin suna da autonomy ne?
Ka gane ai? Faɗa min menene akwai majalisar jihar da za ta ce
Tana amma an taɓa yin irin wannan hukuncin fa Cewa su ma fa a ba su autonomy.
100% imana. Abinda na gaya maka, abinda ni na san jihar Ɗiban ma 'yan majalisun aka fito musu da alfanun da waye, amma suka kasa zuwa su nema.
har hukunci guda biyu kenan duk.
To kaga ba ku da autonomy, ya za ku nemi autonomy? Saboda akwai sakonmu na ƙarshe shine 'yan Najeriya, aiki ya rage mai shiga rijiya. An mana alkawari, ga zaɓe ya matso. To matuƙar ba a cika alkawarin ba, inda ka san muhimmancin wannan alkawarin, to ya kamata ka nuna fushinka akan wannan abu. Kuma fushin ba wai makami ba ne ko hayaniya Ƙuri'a za a yi amfani da ita.
da ƙuri'arka.
Ita kuma gwamnati muna ba ta shawara, lokaci bai ƙure ba. Shugaban ƙasa a cikin watan nan za ka iya ba da umarni a biyayya ga wani abu. Kuma wallahi ka san idan ya yi haka ɗin, zaɓen sai ya fi cin zaɓen cikin sauƙi.
To Allah ya karkato da
Saboda kayan ka kalla ai, alfanun arziki yana ƙaramar hukuma. Inda zai yi din.
Kuma yawan jama'ar ma dai.
Ka gane, inda zai yi din, cire magana wai wani gwamnati.
Wani da wannan ma zai yi kamfen ɗinsa ya
Eh mana, ka gane ko? So wannan shine kawai abin da zan ce.
Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri.
Amin, amin.
Masu sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma FIDAC, kana mai yi mana shiri kan al'amuran tattalin arziki. Mun gode, Dr. Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.